Rahmanir Rahim. Hamshakiyar Uwa kashi na 39. Bayan mun dawo lafiya na ga kula da riritawa ni da yarana. Ciki na har ya soma girma. Lokacin tuni Shamaki ya sayi wani gidan ya haɗa da na bayan shi. Aka bige wasu Umma a nan ana ginawa. Duk da ina da ciki Shamaki bai daina maƙale min ba. To duk da kitso ƙunshi gyaran jiki bana wasa tunda na gane shi ɗin ɗan kwalliya son gayu ne. Abin da na rage shine kayan mata, sai irin su zuma, kayan marmari da roman farfesu, sai madarar shanu. Cikin haka haihuwa ta riske ni cikin dare. Ranar ba a guri na yake ba. Da yake Umma ta ce min ana yin juyin Da yake Umma ta ce min ana yin juyin wata kuma dama EDD ɗina bai kai ba, da haka na daure na cije. Ai kuwa haka na kwana ina juyi. Ana kiran sallar farko kan jariri ya danno bashi na danna lambar Shamaki. Na dai ji tana ringin. Ina sai gashi nan da gudu ya kama ni, na ce haihuwa zan yi. Ya ce a'a zaki haihu lafiya, bari in kira likitan mu. Ya kira likita ya faɗa masa cewa gani nan zan haihu. Likita ya ce a kwantar da ita, rigingine zai turo nurse. Haka dai likitan ke faɗin ga yadda za a yi. Cikin yardar Allah sai wani nishi ya taso wanda na sa a raina cewa mutuwa ce, raina ne zai fita. Ina yi ina salati sai wani yunƙuri ya zo min. Na riƙe Shamaki gam sai fitar da muka ji gaba ɗaya da mahaifa. Lokacin da nurse ta iso baby na cikin bargo. Likita ya gaya wa Shamaki yadda za mu yanke cibiyar da mun yi faca-faca cikin jini. Nurse ta ce ikon Allah, yau na ga wata haihuwa akan gado. Ce me aka haifa? Muka kalli juna, na ce ina ganin mace ce. Ta zo ta buɗe ta duba ta ce ai namiji ne. Da sai Shamaki ya ciro shi yana dubawa ya ce da gaske ne, amma sam ba mu lura ba domin a hoto mace ce. Shamaki ya yi hamdala godiya ga Allah. Zuwa safiya mun yi fes ni da ɗana, muna zaune da Azima, sai ga maman Umar da murnarta. Abbansu ya zo kafin wani lokacin gida ya cika da dangi har su Umma ta waje na Juma, dama ita ce ta wanke min, dama ni ma ta yi min wanka ta gashe ni ras har da kuka, wai ta so a ce Hajiya ta ga wannan rana. Shamaki ya shigo, a nan dai aka yi wa ɗan huɗuba da Aliyu. Kowa faɗi yake ɗan sak Shamaki. Shi ma na ce ba za a yi taron suna ba. Shamaki ya ce sam ai wannan namiji ne, ya san cewa Hajiya ma tana can tana tare da farin ciki. Azima ta ce anti na san saboda ni kike yi, wallahi ba komai ki bari a yi, tunda haihuwar Safna ai mutuwar Hajiya tana sabuwa. Haka dai na haƙura don dole na aka yi taron suna a Zina Event. Maganar gayu ko samun wata gudunmawa ƙauyanci ne, tunda Shamaki gayyata yayi wadda bai yi ba a bikinmu ba, ba wadda bai yi ba a bikinmu ba. Manyan mutane kuwa ba a magana, har da gwamna mai ci a wannan lokacin. Ranar na ƙara sanin waye Shamaki a ƙasar nan. Jariri har da mota ya samu, ba a maganar kuɗi. Na ci gaba da wanka na cikin kwanciyar hankali, sai lokacin na soma ƙiba, murmurewa na yi kyau. Ina mamaki idan na kalli madubi. Na nemi ƙasusuwa na na rasa, na zama hamshakiya matar manya. Shamaki ya taso ni a gaba sai na amshi girki, ni kuma maman Iman ta zuga ni ta ce kar in koma sai na gyara jikina, don haka na duƙufa gyaran ciki da wajen. Ranar da ya gaji ya shigo ya ce sati ɗaya jal ya rage, ya ce to ranar za a ɗaura min aure. Na zaro ido tare da faɗin wasa kake? Ya ce da kamar ba zan karɓa ba. Hajiya Zaliha ta bani ‘yarta Na'ima, na ce kana Hajiya Zaliha ta bani ‘yarta Na'ima. Na ce kana bana so. Ya ce wallahi. Na miƙe tsaye da sauri, kuma ka karɓa ka yarda? Ya ce to me kika gani? Na taɓa baki na ce ina ruwana, bayan sai da kuka gama shawara sannan zaka ce me na gani? Na tashi na fice abina. Ranar fa yin fushi mai tsanani da Shamaki. Dama Azima ce ke da girki, don haka na asali ban leƙa ɗakinsa ba, duk da ina zuwa in taya shi wasu lissafe-lissafe, shi ma na ga ya share ni bai zo ba. Na ce mu zuba. Ina bacci na yi mafarkin Hajiya, ko don na kwanta da tunanin maganganunta, wai ta zo tana min ina roƙonki riƙe amana da na baki, ki cika alƙawarin da kika ɗauka, ki yi masa sassauci a hukunci. Da safe abin ya tsaya min a raina, duk san shi da Jiniyo daga masallaci sai ya zo ya tashe shi, amma yau bai shigo ba. Bayan yara sun tafi makaranta na je ɗakin sa. Juma ta kai abin kari, Azima tana zuba masa. Muka gaisa da Azima, na gaishe shi, ya amsa, amma ko kallo ban ishe shi ba. Na juya ina mamaki wani laifi na yi mai mai zafi haka. Washe gari na amshi girki bai dawo gidan ba. Hattara mutumin da a gida yake yin magariba. Dama ranar ban kira shi ba, shi ma dama ya daina kira na tunda ya fara fushi. Mu da sai mu yi waya.
Sau 5 a rana. Na ɗauki waya na kira shi, ya ɗaga, bai yi magana ba. Na ce, "Ina ka tsaya?" Ya ce, "Da saƙonki a hannuna ne?" Na ce, "Eh mana, kai kanka ai amana ne a gurina. Magana aure ce, dan Allah ka daina min waɗannan ɗabi'un. Ka yi auren ka shikenan." Ya ce, "Ba shikenan ba, haƙƙina fa." Na ce, "Kai da za a aura maka aure, me za ka yi da ni? Kawai dai ka dawo gida." Ya ce, "Ina hanya, daga zance nake." Duk ɗauka na wasa ne, sai gashi ya tabbatar min, domin a gabana ta kira shi tana tambayar ya zo gida lafiya. Lallai fushi ba nawa ba ne. Na dake na ce, "Ka faɗa wa Azima, domin ita za ka yi wa kishiya ba ni ba." Ya ce, "In faɗa mata ita ce za ta biya min sadaki?" Na ce, "Haƙƙinta ne ta sani. Yanzu sauran kwana nawa ɗaurin auren?" Ya ce, "Ba a tsaida ba, ni dai ina so da wuri ne saboda gaskiya ina so." Ta ce, "Ta ƙura kamar yaya? Ba ga Azima ba?" Ya ja tsaki tare da faɗin, "Ba na gana mata gaskiya, ke kin sani ke kaɗai ce mai maganin matsalata. Kin bani mamaki don kin haihu kike gudu. Baby, na san kin warke, banda kullum sai na roki Allah ya yafe miki, da yanzu kina cikin tsinuwar mala'iku." Na ce, "Na gode da ka yafe min." Ya ce, "Yau ma haƙura zan yi?" Na ce, "Hakan Allah tsoro nake kar in kuma samun ciki domin har al'adata ta dawo." Ya ce, "Ki samu mana, ki zaki sai min ragon suna." Na ce, "Jikina wahalar da zan sha ga baby." Jim kaɗan ya fito sanye da ƙananan kaya, ya yi kyau kamar matashin saurayi. Ya ɗauki wayoyi da makullin mota, ya ce, "Mu kwana lafiya." Na ce, "Ban gane ba." Har zai yi magana sai kuma ya fasa ya fita. Na tashi da sauri na bi shi ya nufi mota. Na dawo na goya Jiniyo, na ɗauki makullin mota, na ɗauki wayata da mayafina. Na fito har ya harba motarsa a gate. Na nufi tawa na ɗauka, ni ma na bi bayan shi. Na kalli agogon 11 na dare, ina ta bin sa na ɗan ba da tazara kar ya ganni, har muka isa wani katafaren gini wanda na tabbata hotel. Kafin in ƙarasa ya shige. Ni ma ina zuwa na amshi namban na shige. Na je mota ta kusa da shi, ina zuwa reception na ce, "Akwai wanda na zo gunsa, Aliyu yanzu ya shigo." Sai na ga sun kalli juna, suka ce, "Ya sunana?" Na faɗa musu, suka rubuta, suka ce bari a kira shi a waya. Jim kaɗan wani ya ce bari ya raka ni. Muna ƙwanƙwasa ƙofar ya buɗe, sai ya zaro ido alamun mamaki, ya ce, "Me kika zo yi? Na zata Ashanti ce wadda muka yi waya za ta zo ta same ni. Waya kike son in yi ne baby? Kin tauye min halas, na taho neman haram shine kika biyo ni." Ta ce, "Wace ce Ashanti?" Ya ce, "Ki shigo mana, me yasa kika fito da wannan daren? Kin zo kin ɓata min shiri na." Hawayen da ban san ko na menene ba suka soma zubowa. Na kwance yaro na, na shimfiɗe shi akan kujera, na soma cire kayan jikina ina jifa da su. Amma fa ni ma na gaya wa 'yan garinmu. Sai da asubahi bacci ya ɗauke ni, bai tashe ni ba. Cikin bacci na ji ana sha cikin bacci na ji Aliyu yana ta kuka. Na shiga wanka na fito na yi sallah, sannan na ɗauke shi. Ya ce, "Baby, jiya ɗauko mana kayan mu ɗan kwana 2 a nan." Na ce, "Kasuwar fa?" Ya ce, "Hutu zan ba da." Na ce, "Yara na fa?" Ya ce, "Me zai cinye su? Ga Rahin, ga su Juma." Na ce, "To Azima kuma fa? Ai za mu shiga girkinta." Ya ce, "Kai, wannan Azima tana takura min fa. Allah ni." Na kalle shi sai ya ce, "Tom, shikenan, mu ƙarasa kwana ɗaya shikenan." Ba ni da mafita, dole na ce, "To, amma in ka je gida ka haɗa ni da Juma, zan yi mata magana." Ya ce, "Ba damuwa, duk yadda kika ce haka za a yi." Na ce, "Ka faɗa min kuma wace ce Ashanti?" Ya ce, "Ga kinan, ai na san zaki biyo ni dama, ba wata Ashanti, kawai wayo na yi miki." Na yi murmushi har na ji daɗi. Da mota ta ya tafi. Na ce, "Kai namiji ma dai sai dai a bar shi." Yana shiga Juma ta tare shi. "Uban ɗaki na lafiya? Ina ‘yar nan ta shige ne?" Na juye ruwan zafi ba ta ba dalilinta dan ma baya nan. Ya ce, "Ga ta a waya, za ku yi magana." Muka gaisa, ta ce, "Ga ruwan zafi an juye." Na ce na yi mata wata 'yar tafiya, sai gobe zan dawo. A yi komai yadda ya kamata, sannan a kula min da yaran nan, a lallashe su, musamman Anisa 'yar momi, na san sai ta yi rigima. Abinda babu a tambayi Azima, zan kira ta a waya. Ta ce, "To ba komai, amma dai lafiya ko?" Na ce, "Lafiya lau." Ta ce, "To a can zaki wankan, kin san haihuwar fari sai an kula." Ya amshi wayar yana faɗin, "Juma, wanne kuma wanka? Ai ta gama wanka." Juma ta bi shi da kallo baki buɗe tana faɗin, "Ikon Allah, uban ɗaki haihuwar fari ce fa, lokacin mu 42 ake yi." Ya shige ɗaki na yana faɗin, "Dama Juma ta zuga ki ko?" Ina dariya na ce, "Ba ruwan Baba Juma." Na faɗa masa duk abin da nake buƙata. Ya ɗauko min, shi ma ya ɗauko nashi, ya shiga gurin Azima ya faɗa mata zai yi tafiya, sannan ya sa Bala direba ya kai shi, ya bar mota ta a gida. Haka muka yi gayu cikin kaya masu kyau da yaran mu, muka sauka gurin cin abinci na hotel ɗin muka ci, sannan ya ce mu fita. Ni ke tuƙi, shi kuma ya riƙe da yaro, muka yi ta yawo guraren shaƙatawa, sannan muka je gurin cin abinci mutanen ƙasar Lebanon, sannan muka yi sayayya, muka dawo hotel, muka yi sallah, muka sha soyayya, muka sake fita. Shamaki yana ta ƙoƙarin nuna min irin son da yake min, kuma yana lallashi na da in yarda mu Fita ƙasashen ƙetare, a can ne akwai wuraren shaƙatawa. Na ce za mu fita, ka bari sai na yaye wannan yaron don mu bar shi a gida. Ya ce da shi za mu je, ke dai ki yarda kawai. Na ce mu tafi har Azima da kuma yaron mu. Ya ce an fasa. Haka dai rayuwa ta ci gaba. Hajiya Zaliha tana ta turo masa ‘'yarta. Na gaji, na ce mu je a nemi auren nan dai ko na huta. Ni suke ta zagi wai na hana. Ya ce baby, ke kin sani ke kaɗai nake so. Dubi Azima, haƙuri take yi. Daɗi, dan Allah kada ki kawo maganar wata. Na ce barta ta shigo. Rana ɗaya na kwashi yara da shi muka je gidan Hajiya Zalihar. Ta shiga zare ido, muka gaisa. Na ce zance muka rako daɗi. Ta je yana jiranta a waje. Mamaki ya kama Hajiya Zaliha da kunya. Na'ima ta tafi gunsa, muka tashi muka yi mata sallama muka fita. A mota suke, na ce ku fito ku ba mu guri ko. Suka fito, na ɗora ‘'ya'yana muka shige, amma kishin hankali na yana gurin su. Na fito na ce hirar ta isa ka, zo mu je. Na kalle ta na ce sai an jima. Shi ma ya ce mata sai an jima. Na tura shi mazaunin direba, na ce kai zaka tuƙa yanzu. Ta saki baki tana kallon mu. Ni dai tun daga wannan zancen ban sake jin maganar ba. Na san dai na sha tsinuwa. Su Umma suka tare a gidansu ya ƙeru. Na canja wasu Jamila makaranta. Gashi su Umma suna cikin jerin masu zuwa aikin hajji bana, har sun yi passport, komai abin sha'awa. Sai da na yi addu'a sannan na ɗauki tsinken gwajin da na shiga ban ɗaki. Bayan na yi fitsari cikin roba sai na tsoma, take ya gwada min cewa ina da ciki. Na fashe da kuka sai na fita da gudu zuwa ɗakin Shamaki. Ya baje yana kallo ƙwallo. Na jefa masa tsinken ina faɗin shi kenan. Ya tashi da sauri ya ce wai da gaske? Allah na gode maka. Sai mu je gurin likita ya ba mu shawara yadda za mu kula da jiniyo da kuma cikinmu. Na gama mana komai, a ranar Talata jirgin mu zai tashi, za mu je Istanbul, daga can ƙasashe 10 za mu je. Na buɗe baki zan yi magana sai sa ya rufe min tare da faɗin mun gama magana da Azima ta yarda. Mun gama magana da Azima ta yarda yara za su koma gidan Maman Umar har mu dawo. To alhamdulillah. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan.